Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Kwamishina Shehu Umar Nadada ta yi nasarar kama masu laifuffukan aikace-aikacen ta'addanci da dama. Kakakin rundunar SP Gambo Isa ne ya gabatar da masu laifin ga manema labarai a madadin kwamishinan 'yan sandan, inda da farko ya fara gabatar da wani mutum mai suna Sani Bello, ɗan asalin ƙaramar hukumar Sabuwa a jihar, da ke taimaka ma 'yan bindiga da ke addabar yankin Arewa da wata rigar layu wadda ke yi masu maganin bindiga a yayin gumurzu da jami'an tsaro.
Kamar yadda kuke gani, wannan bawan Allah da kuke gani kasurgumin, ba zan ce malami ba, zan ce boka, wanda ya shahara wurin taimakawa ɓarayin daji, 'yan ta'adda, da sihiri da taimako. Musamman wannan abin da kuke gani ya riƙe wani abu ne nasu na sihiri, na tsafi, wato taimako ne wanda yake bawa 'yan ta'adda a kan matsayin wannan maganin bindiga ne.
A yayin da Gambo Isa ke tambayar mutumin, ya shaida cewa yana sayar da duk riga ɗaya akan kuɗi kimanin naira 60,000 ga 'yan ta'addan.
Rigar layu.
Ita ta me?
Kawai dabara ne.
Maganin bindiga?
Eh.
To.
To shine dama wannan shine karo na biyu.
Wancan da aka yi na farko ya aka yi?
Wancan lokacin almajirina ne ya ba su.
Lambar wayanka?
Lamba ta.
Su suwa kenan?
Shi wannan bozan.
A cikin daji yake?
Eh. To sai muka yi mahaɗa sabuwar abun nan, Sabuwar Gaya. Ya aiko direba.
Sabuwar Gayan can Kaduna kenan?
Eh, Kaduna.
Eh.
Sabuwar Gayan. To sai muka haɗu da direban, sai na bashi guda ɗaya.
Nawa ka sayar musu?
60,000.
Haka zalika rundunar ta yi nasarar kama wani miji mai suna Umar A. Adams da matarsa Zainab Umar, 'yan jihar Oyo, tare kuma da wani mutum mai suna Basir Lawal, ɗan asalin ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina, da buhunan tabar wiwi.
To yanzu wannan a ina aka kama ku?
A nan Katsina aka kama mu.
Daidai ina, kan IBB?
Eh.
Da kai da shi?
Eh.
Nashi ne kayan?
Namu ne mu biyu.
Ku biyu. Kun ɗauko za ku kai ina za ku kai?
Nijar.
A ina a Nijar?
Za mu bi ta hanyar Dankama ne za mu wuce.
Yanzu wannan nawa ka so?
Wallahi bashi aka ba mu ita.
Ka fito da kuma mun haɗu da ɗan wahala nan a inda mun aiki, gaskiya ba biya mu kuɗi ba a daji a kudu. To a wajen ne muka haɗu muka sayi kayan nan, aka ba mu na farko mun je mun sayar, na biyun kuma shine aka kama mu.
An ba ku na farko kun sayar kun ji daɗi.
Mun ka
An ba ku na biyu, yanzu kun taho dubun ku ta cika. Ina za ku kai?
To, mun kai.
Where are you taking it? Ina za ku kai?
Za mu kai shi Nijar ne za mu kai.
Nijar.
Daga nan kuma sai gungun wasu matasa su biyar da suke cikin 'yan fashi da makami da ke addabar ƙwaryar birnin jihar, tare da wani matashi da ake ma lakabi da Turmi, wanda yake satar baburan mutane, duk dai a cikin mutanen da rundunar ta kama.
Ƙarfe wanda yake na gob da guduma da adda da gorori kuma, kamar yadda za ku ji daga bakinsu, ba musu suke yi ba, cewa su ne kan uwa gami waɗanda suka shahara suke addabar al'ummar a birnin Katsina da sace-sace. Ya sunanka? Yo gaba.
Umar.
Usman.
Umar.
Ya sunanka?
Usman Umar.
Wancan fa da ake ma laƙabi?
Sharbulo.
Sharbulo. To me ya faru ga ka an kamo ka? A ina kake da zama?
Maɗacin 'Yan Nono ko
Shekara ka nawa?
30.
To me ya faru?
Mun da daddare ne muka haɗa sansani.
Ka buɗe baki.
Da daddare ne muka haɗa sansani.
Eh, ku nawa?
Mu 10.
Eh.
Muka je gidan wani Saddi Garkuwa.
A wace unguwa?
A nan Maɗacin 'Yan Nono.
Eh. To yanzu ina sauran abokan satarka?
Eh, an neme su ba a same su ba.
Da waye da waye?
Babuga ne.
Baba?
Babuga.
Babuga.
Eh.
Da wa kuma?
Shi kenan.
Da shi ne kuke zuwa?
Eh.
To yanzu wancan baburan kowane ɗayan ka sato nawa kake sayarwa?
Eh, za kai 60,000, 70,000.
Babur ɗin 450,000. Saboda ka samu banza.
A ƙarshe SP Isa ya nuna hotunan mutanen da waɗannan matasa suka ji raunuka a jikinsu a yayin da suka afka gidajensu.
Yadda kuke gani waɗannan hotuna Irin na mutanen da waɗannan yara suka shiga gidajensu suka yi musu ta'addanci. Duk mutanen da aka shiga gidajensu aka yi musu irin wannan ta'addanci, aka yi musu fashi da makami, gashi nan kuna gani. Wanda za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ismail Abba daga nan Jakadiya.